بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ya ƴan uwa, ina muku maraba da wannan lokaci mai albarka a wannan darasi namu na Hisnul Muslim. Addu'ar da za mu tashi akan ta yau ita ce addu'ar shiga masallaci. Addu'a shiga masallaci. Almasjid shine masallaci. Me yasa aka kira shi da sunan almasjid? Saboda a gurin ake sallah. Daga cikin kuma ayyukan da ake a sallah da akwai sujjada. Almasjid, gurin da ake yi wa Allah sujjada, shine ɗakin Allah, masallaci. Malam ya ce mana: Allahumma ij'al fi qalbi Nura, wa fi lisani Nura, wa fi sam'i Nura, wa fi basari Nura, wa fi basari Nura, wa min fawqi Nura, wa min tahti Nura, wa an yamini Nura, wa an shimali Nura, wa min amami Nura, wa min khalfi Nura, waj'al fi nafsi Nura, wa a'zim li Nura, wa 'azzim li Nura, waj'al li Nura, waj'alni Nura. اللهم أعطني نورا، واجعل في عصبي نورا، وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، وفي بشري نورا. اللهم اجعل لي نورا في قبري ونورا في عظامي، وزدني نورا، وزدني نورا، وزدني نورا، وهب لي نورا على نور. A sahabiyin da ya rawaito hadisin da aka samu wannan addu'ar a gurinsa a cikinsa shine Abdullahi bin Abbas. Abdullahi dan Abbas, kowa ya san Abdullahi dan Abbas, sahabi ne mashhuri, kuma yana ɗaya daga cikin manyan, yana ɗaya daga cikin sahabban nan da suka fi kowa rawaito hadisi daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana kiransa da al-bahru. Wani kuma ya wasafta shi da cewa shi huwa hibru hadhihi al-umma, saboda yawan iliminsa ake kiransa, ake masa laƙabi da al-bahru saboda yawan iliminsa. Abdullah bin Abbas ya kasance sahabi ne mai ilimin gaske, kuma ya fi kowa, ya kasance ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa rawaito hadisi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance mutum ne mai hangen nesa. Shine wanda Ali bin Abi Talib ya tura shi ya tattauna da Khawarij lokacin da suka so su tada fitina, kuma shine wanda ya bawa Hussein radiyallahu anhu shawara kar ya tafi Kufa lokacin da 'yan Kufa suka yaudare, suka yi masa ƙarya, suka ce za su je su ba shi kariya. Abdullahi bin Abbas dai sahabi ne mashhuri, mutane da yawa kowa ya san shi, duk ɗalibin ilimi ba zai kasa sanin Abdullahi bin Abbas ba da kuma gudunmuwansa a musulunci. الإمام القرطبي رحمه الله ya ce: هذه الأنوار التي دعا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يمكن حملها على ظاهرها، فيكون سأل الله تعالى أن يجعل له في كل عضو من أعضائه نورا يستضيء به يوم القيامة في تلك الظلم، وهو هو ومن تبعه أو من شاء الله منهم. الإمام القرطبي malami ne na tafsiri mashhuri, yake cewa abin da ake nufi da wannan hasken da haske kyakin, ko kuma in ce hasken da annabi ya roƙa, shine Allah ya haskaka masa gabaki ɗaya gaɓaɓuwansa. Malam ya ce abin da ake nufi da wannan haskakakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa a nan shine yana neman Allah ya haskaka masa duk wata gaba daga cikin gaɓaɓuwan jikinsa a ranar, don su haskake shi ranar alkiyama, da shi da wanda suka bi shi da kuma wanda Allah ya ga dama. Don haka ya roƙi wannan haskakakin. Malam kuma ya ce abin da ake nufi da wannan hasken shine ya kasance yana bayyana abin da aka nasabta shi, aka nasabta zuwa gare shi. Bi ma'ana ya bambanta, kowanne gwargwadon abin da zai koma gare shi. Bi ma'ana, hasken ji shine ya kasance yana bayyana abubuwan ji, yana ba wa mutum iko ya ji abubuwan sosai. Hasken basira kuma ya ba wa mutum ganin, bi ma'ana kaga can ji, bi ma'ana ya kare shi daga jin duk wani abu na wanda yake haramun ne, wanda zai jawo masa kunci a zuciyarsa, ya kare shi, ya kasance duk abubuwan da zai ji na halal ne. Nurun kuma, nurul basar kuma ya kare masa idonsa daga kallon duk wani abu wanda yake na haramun ne, sai zamanto hasken, sai zamanto idonsa ya samu haske na da'a.
Hasken zuciya kuma shine ya samu nutsuwa a zuciyarsa, zuciyarsa ta kasance ta haskaku da imani, imani ya sa ta ta yi haske, bi ma'ana ta zamanto tsarkakakkiya daga duk wani kuncin da zunubi yake jawowa mutum ya same shi. Wa nurul jawarihi ma yabdu alaiha min a'mali ta'at. Hasken kuma jawari shine gababuwa kamar su hannu da wannan, shine su ma Allah ya ba su kariya daga aikata abin da yake na haramun, sai su samu hasken imani, kaga ba su aikata abubuwan da za su jawo mutum nadama ba. Shi ma qala Tibi, at-Tibi ma abin da ya faɗa, qala Tibi rahimahullah, ma'ana طلب النور للأعضاء عضوا عضوا، أي أن يتحلى بأنوار المعرفة والطاعات ويتعرى عما عداهما، فإن الشياطين تحيط بالجهات الست بالوسواس، فكان التخلص منها بالأنوار السادة لتلك الجهات، السادة لتلك الجهات. بمعنى shaidanu suna nan suna zagaye mutum ta jihohi guda shida. To idan ya roƙi Allah ya haskake shi da duk wannan hasken, to sai ga Allah ya bashi kariya daga sharrin shaidanu. Abinda shi kuma At-Tibi ya ce, kuma abinda ake nufi da wannan haskakekin shine haske ne na da'a da kuma abubuwa ne, da kuma haske ne wanda zai kare ka daga aikata zunubi da kuma sharrin shaidanu. Wannan ita ce wannan addu'ar kenan. Da akwai kuma wata addu'ar ita ma ta shiga masallaci. Malam ya ce wa kullu hadhihi al-umur raji'atun ila al-hidayati wal bayan wa diya'il haqq wa diya'ul haqqi, wa ila dhalika يرشد قوله تعالى الله نور السماوات والأرض إلى قوله تعالى نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. Wannan kuma hasken da ake magana a kansa duk haske ne na shiriya da hasken gaskiya, da mutum ya kasance akan tafarki na gaskiya. Kuma wannan shine abin da Allah yake ishara a gare shi a faɗinsa Allahu nuru samawati wal ard, da kuma faɗin Allah nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Kaga a nan ya fito kuru-kuru, yahdi Allahu li nurihi man yasha, ma'ana Allah yana shiryar da mutum zuwa haskensa, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa haskensa, wanda wannan hasken abin da ake nufi da shi a nan imani. Sai ɗaya addu'ar wacce ita ma addu'a ce ta shiga cikin masallaci, shine a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. A sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, shi ma sahabi ne mashhuri kuma mai ilimi sosai, dan gidan sahabi, dan gidan Amr bin al-As, wannan sahabin mashhuri Amr bin al-As, wanda shine ya riƙe shugabancin Misra kenan, ya kafa daular musulunci a Misra da aka je aka buɗe ta. Ya zo a ƙarshen hadisin wa fi malam ya ce wa ja'a fi nihayat al-hadith qawluhu sallallahu alaihi wa sallam fa idza qala dhalika qala ash-shaytan hufiza minni sa'ir al-yawm. Idan ya faɗa haka to shaytan zai ce Allah ya bashi kariya daga, Allah ya bashi kariya, ya kare shi daga sharri na duk wannan ranar. To kaga ashe Allah zai baka kariya, ya kare ka daga sharrin shaitan a wannan ranar gabaki ɗaya in kai wannan addu'ar. Sannan bayan haka wannan addu'ar za ta jawo ka samu cikakkiyar nutsuwa a cikin masallaci da ka bauta wa Allah yanda ya kamata tare da nutsuwa da khushu'i da jin tsoron Allah, sai ka ga sallar ka tayi, ka yi ta bisa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi ta yadda ya kamata, kuma ka yi ta ka samu lada, ba ka kasance a cikin jerin wanda suke yin sallah faka-faka ba, daga ƙarshe ba za su samu komai ba, su gama ta ba lada. A nan kaga wannan addu'ar da mutum ya yi duk neman kariya ce daga sharrin shaiɗan, kuma ga falalar da wannan hadisin ya zo da ita. Malam ya ce qawluhu bi wajhihi al-karim, al-arabu tutliqu al-karim ala shay'in nafi' alladhi yadumu naf'ihi wa yashulu tanawuluhu, wa kullu shay'in yashrufu fi babihi fa innahum yasifunahu bil karam. Wannan daga cikin al'adar Larabawa ne cewa suna roƙon abu mai abin nan mai daraja da tawassuli da fuska. To haka ya kasance su ma a nan, saboda abu ne mai mahimmanci, sai aka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da tawassuli da siffarsa ta fuska da aka ce bi wasfihi, bi wajhihi al-karim. Sannan malam ya ce wala yusta'malu al-karamu illa fi wasfi Wala yusta'malu al-karamu fi wasfi ahadin illa fi al-mahasin al-kathira. Kuma ba a amfani da wannan kalma ta karamci a siffanta wani sai a cikin abubuwa na kirki da yawa. Wal arabu taqulu karrama Allahu wajhaka ay akramaka. Bi ma'ana Larabawa suna cewa karramaka Allahu wajhaka da nufin suna neman, suna roƙa ma karamci. Shine abin da ake nufi. Wa yusta'malu alwajhu fi ashrafi ma yuqsad. Sannan ana amfani da kalmar alwajhi akan abun da yake da sharafi da daraja. Wa a'zamu ma yubtagha wajhu Allah al-karim, ashrafu ma yutawajjahu ilayhi wa akramu ma yutawassalu ilayhi. Sannan abu wanda yafi komai daraja, yafi kima, shine fuskar Allah. Sannan abu ne wanda mutum ya kamata ya neme shi kuma ya ba da himma wajen neman sa. Abinda malam yake faɗa kenan. Sannan mai gyara yake cewa a nan wa wajhullahi al-karim yaliqu bi jalalihi wa huwa sifatun min sifatihi adh-dhatiyya la yushbihu fi dhalika ahadun ahadan min khalqihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Malam ya ce mana wannan magana ta fuska da ake, fuska ce ta Allah kuma sifa ce ta Allah da Allah ta dace, shine yaliqu bi jalalihi, kuma sifa ce wacce ta kasance ta ta'allaka da zatin Allah, kuma shi kaɗai ne ya cancanta da wannan sifar, kuma ba wanda yake kama da shi a wannan sifar, saboda shi kaɗai ne ya kaɗaita da wannan sifar. Shi yasa ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Faɗin sa قوله وسلطانه القديم، السلطان في الأصل الحجة، والمراد به هنا قهره وقدرته الباهرة القديمة. بمعنى abin da ake nufi da shi a nan, asalin aka ce sultan ana nufin hujja da dalili, amma abin da ake nufi da nan a nan shine ikonsa da buwayarsa da ƙudurarsa wacce take tafi komai. Qawluhu ar-rajim ay al-matrudu min rahmatillah, ai shine wanda aka kore shi daga rahmar Allah. Qawluhu sa'ir al-yawm ay jami' al-yawm, bi ma'ana duk sauran ranakun, duk sauran ranakun. To, a nan da izinin Allah za mu kasance a darasinmu na yau, wanda yake magana akan addu'ar shiga masallaci da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu, ma'ana faɗin malam, ar-rajim ay al-matrud min rahmatillah, bi ma'ana wanda aka kore shi daga rahmar Allah, wanda aka la'ance shi aka kore shi daga rahmar Allah, ma'ana shine shaitan kenan ko iblis, shine wanda aka kore shi daga rahmar Allah. Sa'ir yau kuma sauran ranan, sauran yini, ai bi ma'ana yinin gabaki ɗaya zai kasance Allah ya ba wa mutum kariya a wannan yinin baki ɗaya, Allah ya kare shi daga sharrin shaitan. To a nan ita ce gaba ta ƙarshe wacce take alaƙa da wannan addu'a ta shiga masallaci. Addu'ar shiga masallaci bata ƙare ba. A darasinmu na gaba za mu zo mu yi magana akan bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Ita ma addu'a ce ta shiga masallaci. A nan za mu tsaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muka faɗa na kuskure, Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada a kai. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.